Shi Malam Hadi Gwadabe malaminmu ne a nan College of Education a 1981 zuwa 85. So yayin da ku kuke murna kun cika shekara 20, ni ma yau ina murna na ga malami na shekara 40. A lokacin da kuke ƙoƙarin shigowa makarantar nan a 2005, ni a lokacin na dean na School of Languages. Malam Ibrahim Jibril yana shine provost a wannan makaranta. Ya gina wani abin alheri wanda har yanzu abin alherin yana biye da shi. A lokacin muna management meeting, sai ce admission ɗin makarantar nan ya yi karanci ƙwarai da gaske. Ta yaya ne za mu bunƙasa admission na makarantar? Dan a lokacin ɗaliban kwata-kwata ba su ci 500 ba. Sai ce, ta yaya za mu bunƙasa? Shawara shawara, shi da kansa sai kawo, sai ce abin da za mu yi shine mu raba wa management staff na makarantar nan forms kyauta, su tafi cikin gari, unguwarsu da 'yan uwansu da wani ne, duk su raba kyauta domin ɗalibai su shigo. Wannan group ɗin na 2005 suna daga cikin waɗanda suka amfana da wannan shawara ta Alhaji Ibrahim Jibril. Shi ya bani forms, na tafi da forms ɗin na ba wa supporting staff ɗinmu, na kuma ba wa clerks ɗinmu, na tafi da ragowar, shi ma ya tafi da ragowar tasu zuwa Fage. 'Yan Fage da yawa a Allah ya musu yawa da su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke alfahari da shi. Yau ga shi waɗanda suka samu admission a wannan lokaci sun kai wani matsayi na aikin gwamnati, kamar yadda aka faɗa, har da dama daga cikinsu sun yi ƙoƙarin ƙure grade level na gwamnatin ma gaba ɗaya. Ɗaya daga ciki ga su Yusuf ɗin nan, su wane, duk sun amfana da abin da Alhaji Ibrahim Jibril ya zo. Lokacin da Alhaji Ibrahim Jibril ya tafi, sai Malam Hadi ya zo. Da Malam Hadi ya zo, sai ya ɗora akan wannan cewar lallai duk shekara sai an ba wa management staff forms, sun tafi sun je sun rabar a unguwanninsu da kuma wurarensu. Ta haka ne duk shekara aka riƙa samun additional improvement akan admission process. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake alfahari da wannan 2005 ɗin. Na bar aiki a Sa'adatu Rimi a 2020. Aka kai min invitation cewar 'yan 2020, 'yan 2005 suna yin wannan taron. Sai na ce to sai na zo in Allah yadda, domin zan ga fuskokin da na shekara 20 ban gansu ba. Yau kuma na gansu, ga su nan fulla-fulla yadda nake gani, wasu sun yi furfura, wasu sun yi wane ne, ga wurin da abin nan. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake alfahari da wannan group ɗin. Akwai kuma babban dalili da ya sa shi ma nake alfahari da wannan group ɗin. A wannan group ɗin ne aka samu wata yarinya ta ni ta aure ni a matsayin miji. Amma yes, sorry. Kuma abin da zai bada mamaki shine a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shirya auren, shi Alhaji Ibrahim Jibril, Malam Ibrahim Jibril, kusan shi ne uba a abun nan ɗin, tunda yarsa ce na samu na aure ta. Ina fatan kun gane. Yau gashi Allah ya albarkaci wannan auren da 'ya'ya takwas, maza huɗu, mata huɗu. Babban su ma yana ƙoƙarin gama graduation ɗinsa a kwanan nan. So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ƙwarai da gaske. A matsayina na researcher sai na ce to shikenan, cikin ɗaliban duk da muka yi ta mu'amala da su a Sa'adatu Rimi da College of Education, bari in yi wani research. Sai na yi presenting a paper, sai na samu topic, sai na ce ban yi research akan ɗaliban da suke 'yan 2025. Sai na ce to shikenan, bari in kasa su kashi uku. Sai na yi ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban. Sai na yi making generalization, na fitar da research questions, na fitar da hypothesis, na zo na analyzing. Da na analyzing, sai na ce to shikenan, result ɗin ba zai fita ba sai a wannan yanzu shi ne zan fitar da shi.
Da na fitar sai na gane cewar, okay, mazan wannan 'yan 2005 mutane ne masu ɗa'a, masu biyayya, masu daraja, masu girmama mutane a duk inda suka ga mutane. Saboda haka na ba ku excellent, mazan wannan group, sai ku tafa kanku. Dalilin da yasa ne wannan magana shine akwai ɗalibin guda ɗaya, zan ba da misali ne guda ɗaya. Wata rana sai NTI suka tura ni wani gari a garin ƙaramar hukumar Sumaila, zan je yin invigilation na NTI questions. Na wuce Sumaila, ban je Takai ba, a ban je Gani ba, sunan garin Gani. Shikenan sai mota ta je faci, kuma ni kaɗai ne a cikin motar na yi gangancin wannan tafiyar. Sai faci, sai na buɗe butina wani ɗauko spare ta, ita ma sai na ganta ta yi faci. Ina tsaye ina tunanin ya za a yi, can zan yi latti, nan kuma ga halin da nake ciki. Wallahi sai ga wasu yara su biyu sun zo daidai inda nake, inda motar take, sai suka ce, "Ah, malam, me ya faru? Faci kai?" Na ce, "Wallahi faci ne." Faci ya ce, "To kuma ga abin da nake da shi a wani gari na Gani." Sai suka ce, "To malam, abin da za ka yi shine bari mu kira wani ya kai ka Gani din, mu kuma za mu yi taking care na wannan motar taka." Aka kira wani yaro daga ƙauyen da yake kusa da wurin da muka yi faci, ya zo ya ɗauke ni ya ƙarasa da ni Gani. Ganganci na yi saboda ban san su ba. Shikenan suka ɗauki tayoyi na guda biyu, suka dawo garin Sumaila, suka zo suka yi faci. Na gama activity ɗina a Gani, na dawo, na zo na tarar an ɗaura taya. Sai nake cewa, "Ina yaran da suka yi wannan abin?" Sai suka ce, "Gani." Na ce, "Nawa aka kashe?" Sai suka ce, "A'a malam, ai baka gani, baka san ni ba." Na ce, "Wallahi ban san ka ba." Sai ce, "Ai malam, ni ne na zo ofishinka a Sa'adatu Rimi College of Education da ni da babana, ka zo kai mana signing akan wani aiki da nake nema a Abuja, kai mun referee." Sai na ce, "Wane ne baban naka?" Sai ce, "Abdullahi Mato Sitti," wanda yake dan wannan group din ne. Abdullahi Mato Sitti, Allah ya gafarta masa, shi ne yana daga cikin ɗaliban wannan group ɗin. To kaga ba kawai amfana muka yi daga gare ku ba, a har daga 'ya'yan ma mun fara amfana. To na fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Daga ɓangaren mata kuma, da na zo research na, ai na faɗi na maza ko? Sai na kalli matan ajin, na analyzing, na buɗe research questions na, na ɗauko hypothesis na, na translating, sai na gano cewar matan ajin nan mata ne waɗanda suka iya girki. Na ba ta kun gane ko? Na ku bi da please. Ko da yake na faɗa ga babanmu a zaune, Malam Ibrahim Jibril. Sai na gano cewar mata ne waɗanda suka iya girki iri-iri, ga iya budget. Da na ɗauki ɗan fansho na na shiga ciki da nan da nan ita ta ɗauko nata, sai a zauna sai ga an yi budget, sai ga mun kai ƙarshen wata lafiya lafiya. To a gaskiya ina alfahari da wannan group ɗin ta ɓangarori daban. Da na ɗauko ɗaya group ɗin kuma general ne, sai na ga cewar 'yan group ɗin nan mutane ne waɗanda suke masu son zumunci, masu girmama mutane, masu ɗa'a da sauransu. Wallahi duk inda muka shiga muna gamuwa da su. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, ɗan wannan session, muna alfahari da ita a unguwanmu nan cikin Zango, ita ce principal ɗin wurin. A hau principal tana nan a nan wurin. Muna alfahari da ita ƙwarai da gaske akan yadda take shugabancinta. Kaga good representation naku. Sannan kuma muna alfahari a duk inda zan shiga, kamar SUBEB ko ina ne, sai in tarar da 'yan wannan session ɗin su ne manya kuma su suke mana jagoranci. A gaba ta gaba kuma na son yi bayani akan cewar, ok, a gurguje, provost, to provost shi kansa ba zai fita ba. A lokacin da provost yake ƙoƙarin tafiya PhD ɗinsa, ya je yi PhD ɗinsa, ni kuma ni ne sub-dean ɗinsa. Saboda haka a hannunsa muka karɓi ragamar School of Languages. Da ƙarshe ina so in yi bayani a cewar ba za mu manta da malaman da muka yi gwagwarmaya da su ba a 2005, lokacin da kuka shigo.
Population na makaranta ya yawa, population na makaranta ya ƙaru. Za mu tuna da Malam Ibrahim Mahmud, wanda muke ce masa kwamishina. Allah ya gafarta masa, yau gashi ba shi da rai. Za mu iya tunawa da Malam Isa Hamza, Dean na School of Language Education, shi ma gashi yanzu Allah ya ba shi da rai. Za mu iya tunawa da Malam Iliya, wanda yake shi ma shi ne head of department na mathematics, shi ma Allah ya yi masa rasuwa. Za mu iya tunawa da Malam Yahaya Hausawa, wanda yake a biology department, shi ma Allah ya mashi rasuwa. Za mu iya tuna da Ado Dami, shi ma Allah ya mashi rasuwa da sauransu. Daga cikin ɗalibai za mu iya tunawa da shi Abdullahi Mato City. Za mu iya tunawa da matar Malam mai language laboratory, ita ma 'yan wannan group ce, Allah ya mata rasuwa. Wani abu da nake so in gaya muku shine, saboda da'a ta waɗannan 'yan 2005, majority ko kuma da dama daga cikin malaman da suka koyar a 2005 zuwa 2006, matansu a nan suka zaɓi mata. A 'yan wannan group ɗin suka zaɓi mata. Ni example ne, malam mai language laboratory example ne, ga su nan da yawa. So muna yi muku fatan alheri, Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya ƙara zumunci kamar yadda aka zama wani abu.